Gaskiya na yi farin ciki sosai saboda ban taɓa tunanin labari na zai kai wannan matakin ba. To, sunana Hajara Ahmad Hussein Mai Doya. An haife ni a unguwar Kuburu a garin Hadeja da ke jihar Jigawa, Najeriya. Na yi karatun firamare, sakandare har zuwa matakin diploma. So ina da aure, ina da yara guda biyar yanzu haka. So in zan ce na fara rubutu tun ina JS3, to amma ban samu damar saka wallafa su ba sai a 2015 inda aka fara yin rubuce-rubuce a yanar gizo. Gaskiya na yi farin ciki sosai saboda ban taɓa tunanin labari na zai kai wannan matakin ba. Alhamdulillah. Sunan labari na Amon 'Yanci. Yana magana akan wata matashiya da take faɗi tashi domin samawa al'ummar ta 'yanci, duba da yadda rayuwa ta yi tsanani, yunwa, talauci, ga mace-macen aure, ga kuma karatu da yake neman ya gagare ta saboda gwamnati ta zare tallafin karatu. To babanta ma'aikaci ne, ana ta famar yadda za a kawo abinci, to kuɗi ya gagara na makaranta. So sai take tunanin ta za ta samu mafita. Daga nan sai ta kunna social media, sai ta ga matasa sun haɗa yadda za su kai koke ga gwamnati. Daga nan sai ta ce ita ma bari ta tada nata tawagar. So sai ta tada tawagarta, ta haɗa su, ta zama shugabar tawaga domin su je su kai wannan koken. To sun isa da niyyar cimma buƙatunta, to sai aka samu akasi, ta ƙare a gidan yari saboda kama wasu da aka yi suna ta ɓata abubuwa ne. Gaskiya wannan ce shekara ta huɗu da nake shiga, labari na bai taɓa kaiwa ko da cikin 30 ɗin farko ba. To wannan da shekarar na shiga ne ma da tunanin kar ka bar dama ta wuce ka. Irin sai da rashin tayi akan bar arha ko, to sai na gwada kuma labari sai bai wannan ba ya fito. Gaskiya na samu alfanu da yawa, ciki akwai darussan rayuwa da yawa, akwai kuma nasara. Za ka haɗu da masoyi, za ka haɗu da masoyi, amma dai abin da ya fi komai muhimmanci shine jajircewa da juriya suna sa mutum ya cimma nasara a rayuwa. So alhamdulillah, gaskiya na yi nasarar gasanni da yawa. Mijina shi yake kawo mun littattafai haka in rubuta. Lokacin tun ina amarya ina ɗan rubuta a takarda da biro. In littafin ya cika ya sake kawo mun wani. Sai dai kuma babu damar bugawa lokaci saboda ana ce mana buga labari akwai kuɗi da yawa, ba za ku iya buga wahala saboda garinmu ba a buga sai an je Kano. To sai dai mu ajiye lokacin. To sai kuma aka zo ana yin wannan rubutu na online. Kullum ya zo sai ya ce kuna ana abun ne, sai in ce wataran har yayi bacci ya bani ina rubutu. Sai daga baya har aka zo ake gasannin nan na shiga muka yi nasara. So gaskiya ya taimaka min sosai. Kowa 'yan gidanmu marar aikin yake ce mun, baki da aikin gidanki ne, baki da aikin, kullum cikin rubutu, wahala ce bata ishe ku ba. Bai dan rashin aiki kullum dai faɗa haka, irin bai kamata ma in ci gaba da rubutu ba gaskiya, ga yara ga komi amma in zo ina rubutu don rashin aiki. Wataran sai na ji ya kamata dai in haƙura, sai in ji kuma ai ina so in ina da abin da zan rubuta. To a haka dai har sai da aka zo matakin da aka fara yin gasanni. Lokacin ma sai nake cewa kai ni da aka ce banni da aikin yi ba zan iya cin gasa ba gaskiya. So wata ƙawata ba ta taɓa fahimtar turo min gasa ban an saki lokacin, sai in ce ke ba zan shiga ba, ban iya ba. Har sai 2020 suka zo su biyu, su ce ki rubuta, ki gwada, ki rubuta za ki iya. Sai na fara rubutawa lokacin. To daga nan kuma da na rubuta na shiga, sai na ga labarai na duka sun yi nasara a gasannin da na shiga. Har da jaridar Aminiya Trust an shiga da labarai 200 da wani abu lokacin. Amma labari na fito cikin labarai 30 ɗin da suka saki a lokacin. Har suka kira ni ma sai nake ta mamaki. Bana manta Baba Malumfashi ya kira ni da daddare wajen 11 muna cin abinci.
Sai ke ce mun, "Ke ce Hajara Ahmad Hussein?" Sai na ce eh. Sai ce, "Kin shiga gasar Aminiya?" Sai na ce, sai ce, "Ya sunan labarin?" Sai na faɗa masa. Sai ce, "To, labarin ki ya fito a cikin 30." To kuma cikin ikon Allah ma sai ya fito a cikin waɗanda izo na 11, har aka buga ma aka ba mu certificate da littattafan su. Sai na ji in har zan iya shiga gasar nan na yi nasara, to kowace ma zan iya shiga. Gaskiya burina shine labarina ya zagaye duniya, saƙon da in ke son isarwa ya zaga ko ina. Inda hali ina so labarina ba ma iya Hausa ba, in iya juya shi zuwa kamar English inda zai zagaye ko ina. Ki samu darussa, mutane su samu ɗan ilimin da Allah ya bani a cikin rubutun. Kar su ji cewa ko sun kasa ko ba su da ilimi akan rubutun ko ba za su iya ba. A'a, idan akwai wanda suka yarda a cikin ƙawaye ko mai ilimi haka, kar su taɓa nuna cewa ko ba za su iya ba ko su sare haka. Su rubuta labari, in za su yi gasa, su nemi wanda suka yarda da iliminsa su kai ya duba masa. Mu ma gaskiya da haka muka yi nasara, saboda idan muka yi rubutu za mu tura ƙawayenmu, wasu malamanmu ne da suka girme mu a rubutu, za su ba mu shawara. So muka aiki da ita kuma alhamdulillah muna ganin haske gaskiya a ciki.